Barka da fitowa. Wannan lafiya. Wannan bawan Allah ya daɗe yana zuwa ba ku haɗuwa ba.
Alhaji, barka da warhaka. Na gajiya. Ba
Me suna malam?
Ni sunana Malam Zakari. Gidana ina Salanta. Wallahi Alhaji, yau tsawon kusan in ce sau 4 ana ɗaga auren 'yata saboda rashin kayan ɗaki. Shine mutane suka ce in kawo kuka gurinka. Ko Allah ya sa ka taimaka min.
Kar ka damu. Yanzu a halin da ake ciki ina sauri zan je jana'iza, amma gobe za ka iya zuwa ka same ni. Idan ya zo gobe, a shigo da shi ke tsaye wajena. Amma zan maka albishirin zan mata kayan ɗaki. Wannan ba matsala ba ne. Kaji?
Alhamdulillah. To Alhaji, wani alfarma nake nema a gurinka. To Allah, ɗaurin auren yarinyar nan idan an tashi a gidanka nake so a yi. Domin Alhaji bata da wani uban da ya wuce kai ya zo. Alhaji, ba ma ita ba, ni kaina Alhaji daga yau ka zama babana.
Ba damuwa, kar ka damu. Duk abin da ake buƙatar aiwa yar za a yi mata a gidan nan. Ka zama shaida ko da bayan raina. Alƙawarin da ni mishi a tabbatar da cewa an cika.
Na gode Alhaji. Allah saka da alheri.
Yau Daddy, tun ɗazu muke jiran ka, mun zata ma ka fita ta ƙofar mu waje.
Sai gane kuma ta ƙofar ciki ba. Kuna son gani na kenan?
Sosai ma kuwa, Daddy.
To ya aka yi ayan albarka?
Daman bikin ƙawanmu za a yi sati mai zuwa.
To gayyata ta kuke kenan ko?
Da hakan ba, amma yanzu mun zo gayyata aljihunka ne.
To kar ku damu, da abin da kuke buƙata ku je ku samu yayan ku Nasir. In Allah ya yarda abin da kuke buƙata za a yi, kun ji?
To mun gode. Mun gode. Da lafiya.
Ba za ka bari ba ko?
Ya za a yi wannan yaron a ce makullin durowa yana ƙarami da shi?
Wato yanzu ban isa da kai ba kenan ko? Ba zan taɓa gaya maka magana ka ji ba ko?
Haba umma, yanzu a ce wai wannan yaron wannan shine a ce zai dinga bani kuɗin sallama a kasuwa? Kwaya nawa yake ga baki ɗayansa?
Ni kuma ba zai yiwu an bani amana na ɗauki makullin durowa kuɗi na baka ba. Domin an samu matsala ni Abba zai tambaya ba kai ba.
Shikenan, wato saboda kun ga babanku ya fita shi yasa ka zo ka dira mana tijara a gida? To bari tunda ba za mu gaya muku ku ji ba, za mu fita mu bar muku gidan. Idan kun gama sai mu dawo.
Nasir, tunda kai na isa da kai zan gaya maka kaji. Kai tafiyar ka abinka, kar ka kula shi, kaji ko?
Shikenan.
Eh, kar ka kula shi. Kai, kai, wallahi kar ka taɓa yaron nan. In ka taɓa shi kuma ranka zai ɓaci.
Gaskiya dole ne a yi wa tufkan nan hanci. Dole Alhaji ya zauna yi tsakani akan al'amarin nan, saboda kar ƙaramin magana ta zo ta zama babba.
Gaskiya dai. Gaskiya kam.
Yanzu kai saboda baka da mutunci, tun daga kasuwa za ka dinga nuna halinka da ɗabi'arka har ku shigo cikin gidan nan kana yi wa ƙaninka rashin mutunci. Ba ƙaninka ba ne wannan?
Abba, ni dama fa ina da wani ƙorafi.
Na sauraron ƙorafin naka.
Gaskiyar magana sai ina ganin kamar ba daidai ba ne a ce wannan yaron ne wai zai dinga bani kuɗin sallama a kasuwa. Yin hakan kamar ai raini aka ɗan jamu.
Wannan tsarin zai aiki ne lokacin da ka samu dukiyarka sai ka ɗora wannan tsarin. Amma a halin da ake ciki yanzu wannan dukiyar dukiya ta ce. Nasir shine akan dukiyata, shi zai riƙa tafiyar da komai da komai. Shi zai riƙa ɗaukan kuɗi yana sallama ka a duk lokacin da ka je kasuwa. Idan kuma ka ga cewa wannan tsarin bai ma ba, ka bi wani sarkin.
Ni fa dama ina ganin wannan mitin ɗin kawai an yi shi ne ana so a kore ni daga kasuwa kawai.
Inda an biya ta halinka tuni ai da an daɗe da korarka. Kaga abin da nake so da kai Nasir. Duk wannan haurage da kaga yana yi ta banza ce, ka ta daga ma hankali. Tsarin nan ne da kake kai Kar ka sake ka bar shi ya hau kan dukiyar mu ya mana ta'adi yadda yake so yi.
Abba, wata rana ma a hakan ma ba zuwa kasuwar yake ba. Kuma sai na da gida ya ce dole sai na ba shi sallamarsa.
To daga yau sai yau, idan har bai zo kasuwa ba, kar ka sake ka bashi ko ɗari. Idan kuma ya ce zai maka wani abu ka sanar da ni, ni zan yi maganin sa. Shaki maza shi yake mafi kai.
Shikenan.
Wasiya, wasiya.
Yaron nan na biyu fa, kuma daga ɗakinka na ga ya fito. Kuɗi ne a hannunsa, anya ba ɓarna ya maka ba?
Ba damuwa, ki ƙyale shi ya je.
Alhaji, ya zaka ce a ƙyale shi bayan ya yi ta'addanci?
Wato ki sai yanzu kika san cewa yana ɗauke ɗauke kenan. Daga lokacin da na fara sanin cewa yana ɗaukan mu kuɗi, sai na ci gaba da ajiye kuɗi a gurin, saboda in ya zo ya samu ya ɗauka. Yanzu shekara 5 kenan.
Alhaji, bai kamata ka ci gaba da ajiya a gurin da ka san kuma ana ɗauka ba. Kaga kenan an sangarta shi yayi kenan.
Ko kaɗan ba haka ba ne. Na yi haka ne ba don komai ba, idan na daina ajiyewa, ai waje zai fita ya ɗauki na wani. Idan ya ɗauki na wani a waje, duk ranar da aka kama shi mai sunansa a idon duniya? Barawo. Amma yanzu daga Allah sai ni sai ke mahaifiyarsa muka sani, wa zai tona mai asiri? To na gwammace in shanye wannan bakin cikin, in zauna haka har zuwa lokacin da Allah zai sa ya samu shirya ya daina. To wannan shine hikimata.
Allah ya shirye shi.
Gaskiya ne, yanzu zan fara sa sabon takalmin fara tafiya da kai.
Ni kuma yanzu zan sa miki ido, idon da da ban sa miki ba.
Don Allah rayuwa za ta yi daɗi da wannan irin zazzafan kishin naka?
Idan ban kishi ba ta za ki gane ina saki. Faɗa min yanzu me kike so wanda ban miki ba.
Babu, kamun komai. Amma ina son in je gida. Kuma gashi ni ban iya mota ba.
Ah, shikenan. Sai ki bar motan aje miki, in son kin dawo sai ki ɗauka.
A'a, kamar ya in bar mota nan. Don ma gidan da zan je zan je in nuna musu motar ne.
Ah, to sai in haɗa ki da wanda zai kai ki, kuma idan kika je ba na so ki wuce kwana ɗaya.
Haba ɗan Alhaji, wani irin kwana ɗaya? Yau wata na 8 cikin garin nan ban je gida ba.
To idan kwana ɗaya bai miki ba, kwana biyu. Idan kuma biyun bai miki ba, haƙura za ki, na samu lokaci sai in kai ki gidan. Koko?
A'a, gaskiya ƙara in tafi in kwana 2, idan ka samu lokaci ma koma gaba.
To ko ke fa ka ji zance, amma da kin tsaya kina.
Alhaji, wai me yake damun ka lokaci ɗaya rayuwarka ta canza haka?
Wani lokaci kuna bani mamakin yadda kuke damun kanku da abin da sannan sa ba zai amfana muku komai ba, sannan kuma ba za ku iya maganin shi ba.
To kuma sai mu zuba maka ido muna kallon ka a cikin wannan halin?
Hajiya Babu, idan ba ku saka min ido ba, ya za ku yi?
To mu dai muna roƙonka don Allah ka sassauta kanka damuwan nan. Yanzu a ce mutum ya ƙare tsawon dare ba zai kwanta ya bacci ba sai dai ya ta kuka?
Wannan kukan da kika gani na yi, ni kaina ba san shi nake ba, ba yadda na iya ni. Ki rabu da duk abin da ya damu zuciyar mutum har ya kasance abin nan ya fito duniya ta sani.
To Allah ya sauke, amma dai don Allah ka ɗan kwanta ko ka samu ka rintsa ka ɗan yi baccin.
Ki bari kawai tunda sauran lokacin da ya rage ba yawa na bacci. Bari in bari kawai tukuna sai na yi sallah asuba sannan kwanta, kar in je in kwanta in makara.
Ba za ka makara ba. Ni zan ɗauki dakon lokacin. Idan an yi kiran sallar farko zan tashe ka.
To. Na tara ku a nan ne ba don komai ba saboda ina so sanar da ku wani boyayyen al'amari wadda zan so a ce kun san shi amma bayan raina. Idan Allah ya ɗau raina, ko da ɗaya daga cikin ku a nan yana raye, to kar a raba gado na sai an ɗauko takardar da ke tsakiyar Kur'ani na an karanta, saboda akwai wata gaddama da nake so a warware.
Haba Alhaji Mahmud, wannan wani irin magana kake? Ai Allah kaɗai shine ya san waye gawan fari. Kuma duk wannan zancen da kake yi, ai ya kamata ka fito ne tun kana raye ka gaya ma iyalinka komai, ba sai bayan ka mutu ka bar takaddama a gidanka ba. Wannan fa kamar wasiya kake bari.
Gaskiya dai da zai yi haka da ya fi kai waye. Amma yanzu shikenan sai mu zauna zuciyoyinmu suna ta tunanin ba mu san menene abin da kake ɓoyewa ba.
Idan kuka kwantar da hankalinku, masu tsawon rai a cikinku ai Allah zai su nuna musu al'amarin. Wannan shine abin da nake so ku fahimta.
To, kenan Allah ya ji shi mu alheri.
Na ga ƙarfe 9 ta yi, bari in yi sallar walha, in yi so sai in kai ki gida hajiya.
Ba komai. Nasiru ne da ya kawo ni, zai mai da ni gida. Tunda kai baka yi niyyar fita yanzu ba.
Akwai magana da nake so bi da ke.
To shi ke je kai sallah.
Ku ne kuke zaune da Abba tsawon shekaru, kun fi kowa sanin halinsa. Me kike tunani zai faru bayan rasuwar Abba a gidan nan?
Ni da ke matsayi ɗaya muke dangane da wannan ƙullin da Alhaji ya yi, domin babu abin da na iya hasasowa.
Ka taso ka zo ta kai tsagar a nan wurin ko?
Hajiya biki tafi ba kenan.
Ina nan tukunna.
Alhajin bai sako ba.
Eh.
Kin san shi fa da nawa, bari in duba an gani to.
To.
Wata ilma ya manta.
To abin da dai zan gaya mu. Kar ku damu da wannan maganar da ya yi. Ba wani abu. Faɗa dai kawai.
Ni wallahi abin ne ya tsaya min a cikin raina.
Kwantar da hankali.
Ai ni da ma na san wannan baccin tunda ka ɗauki bashin shi dole ka mayar. Alhaji, Hajiya fa tana jiran ka. Alhaji! Inna lillahi wa inna Alhaji! Alhaji! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.